A jiya masoyan Shafawali da ma ita kanta Shafawalin suka yi wa Hamisu Breaker kyautar da tun da yake waƙa ba a taɓa yi mishi irin ta ba. Kamar yadda ya bayyana da bakinsa, wannan wace irin kyauta ce? Kuɗi ne, wani irin kuɗi ne, mota ce, wace irin mota ce? Bari dai ku ji daga bakinta.
Wani irin capacity ya kamata mu nuna ma? Ba ku sani ba. Akwai masoyan Shafa daga wuri daban-daban da suka nuna Hamisu. Wato Hamisu ya samu kyauta, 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 kyauta. Ba ku sani ba. Akwai masoyan Shafa daga wuri daban-daban da suka nuna Hamisu.
Masu kyamara da shigewa kawai.
Akwai mutum ɗaya, shi ya ba Hamisu kujera.
Madina, Madina, Madina! Haka ne mana, inda ma'aiki yake.
Akwai mutum ɗaya.
Mota!
Ba Hamisu dala 1,000.
Na gode!
Mota!
Dan Allah ka bani wannan.
Dala 500.
Na gode!
Mutum ɗaya ya ba Hamisu naira miliyan 1.
Kutuma uba dubu dubu. Na gode! Kana cikin alkhairi.
To kamar yadda kuka ji, kuɗi ne da ba iya wannan bidiyon ba za mu san adadin su ba. Ina masu ƙaryar capacity, ku zo ku ga capacity ya alaji ba faɗa da malam badaran. A wajen aka yi aka gama wannan biki, lalle biki ne mai asalin capacity, lalle Shafawali ta cancanci wannan waƙa. Kuma ta ƙara da cewa Hamisu Breaker ya dawo bakin aikinsa kamar yadda yake a da. Don haka ku jira ni a part 2 domin jin adadin kuɗin da aka ba wa Hamisu Breaker daga wajen Shafawali da ma masoyanta baki.
Wato Hamisu ya samu kyauta, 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 kyauta. Ku bari gobe in Allah ya kai mu, za ku ga asalin capacity.
Jama'a, na zo in ƙara wata tambaya. Na ce duk wa'annan videos ɗin da yake ta trending na lokacin da Shafawali take cewa sako ne daga masoyanta suka bawa Hamisu Breaker su umara, su dala 1,000, dala 500, miliyan 2, miliyan 1, miliyan nawa da aka dinga bayarwa. Duk ba fa Shafawali ta bayar ba. Masoyanta ne suka bayar ma shi Hamisu Breaker. Shafawali har yanzu ta ce mu jira isowar nata abin. Shine nace jama'a, dan Allah, duk lokacin da Shafawali kuka ga ta so sanar da nata, dan Annabi a samu mai tagging ina. Kar ku yi min haka, kar ku yi min wannan halin da kuka yi min yau. Dan Allah, in kuka ga za ta ba da, lokacin da za ta ba da nata, dan Allah a yi tagging ina. Kun ji jama'ar arziki? Na san ku mutane na, ai akwai masoya, akwai masoya wallahi. In dai za ta ba da nata, dan Allah kar a manta a yi tagging hani. Nagode.
Yau za ta cika, ta ce son ba zai hana ta ba, rashin wuta ba zai hana ta ba. To jama'a, ga Breaker, Breaker taho. Tsaya kusa da.
Ko da nan kawai.
A a a a, kun da san ihu nake yi, kar ku samun waya a baki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hajiya Shafawali ta yi sallama.
Wa alaikum assalam, Hajjaju. Da farko muna godiya ga mutanen da suka halarci wannan biki na diyarmu.
Allah ya shiru.
Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Mun ga karamci, mun ga soyayya, mun ga ƙauna daga wurare daban-daban. So muna godiya, Allah Ubangiji ya saka ma kowa da alkhairi, kuma Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Bayan haka, akwai mutane masoyana waɗanda suka yi ma Hamisu alkhairi, suka yi ma Hamisu.
Eh, insha Allah.
Akwai mutum ɗaya, shi ya ba Hamisu kujera umara. Akwai mutum ɗaya ya ba Hamisu miliyan 2. Akwai mutum ɗaya ya ba Hamisu dala 1,000. Akwai mutum ɗaya ya ba Hamisu dala 500. Akwai mutum ɗaya ya ba Hamisu naira miliyan 1. Akwai mutum ɗaya ya ba Hamisu naira 500,000. Akwai mutum ɗaya ya ƙara ba Hamisu naira dala 1,000.
Sannan ni Shafa, a madadina na 'yar uwa Hamisu, sannan kuma a madadina na yaya Hamisu, na yi muku alkawari zan gabatar muku ni da abin da zan yi ma Hamisu wanda kowa zai san shi. Kamar yadda kuka sani, Hamisu ya je hutu, to Hamisu ya dawo.
Insha Allah. Insha Allah.
Ku jira abin da zai faru, amma duk waɗannan abubuwan da na lissafa muku a yanzu a gaban ku za a ba Hamisu.
Kafin in ce komai, da Allah ku mun sharing bidiyon nan. Ku mun sharing ɗin bidiyon nan. Kai yanzu Hamisu Breaker, Allah ya sallame ka. A Allah ya sallame ka. Kai ko yanzu duniya ta tashi, wallahi Allah ya sallame ka. Shafawali ma ta sallame ka. A irin wayannan abubuwa haka, wallahi Allah ya sallame ka, muryar ka ta kai. Ni ma dai gashi ban da muryar waƙan nan, da labari ya kai, da ni ma na buga wannan waƙa. To amma ba komai, muna nema a wurin Allah. Allah ya kawo wanda zai shimfiɗa mu da nunannen alert wanda ba mu taɓa tunani ba, wanda ba mu taɓa expecting ba. Allah ya kawo shi. Mu ma addu'ar da muke yi kenan, Allah ya kawo shi. Gaskiya I'm happy for you, congratulations. Na taya ka murna gaskiya, wannan abun murna ne ai.
Zan yi magana biyu, uku wannan Na jiya.
Wai a kai Allah ya sallame ka. To yanzu a tashi.
Ɗaya akan Aisha Humaira Rara shigar da ta yi, ɗaya kuma akan kasuwar gwal ɗin da kuka ga an tasa, ɗayan kuma akan yar guda ɗaya. Yawwa. Wato jiya da na ga wasu gwalagwalai a gurin nan a wuya, ni dai gwalagwalan cikin lungu inda na saba gani in mace ta sa zaka ga ɗan kunnen nan falat falat falat, kama kana haka zai balle. Wuyan sarƙan nan haka, silin sarƙa kamar babu shi a wuya saboda sirantaka. Amma jiya wai sai ka ga wai sarƙa mace ta ɗauko ta, wani fa kan sarƙar ya kai hannu na haka, an masa wani design haka, sai ka ce za a yi zabarin kuguga a cikin rijiya. Na ce wannan gold ɗin wai na gaske ne? Gasuwar golf aka tayar jiya, manyan matan nan, mata ku 'yan saka mesh da attach ai ta kwalliye kwalliye jiya duk suna bayan ƙarshen bango. A nan na tabbatar da to duk fa inda aka je aka dawo na Allah shi yake ma tasiri. Saboda to abin da yasa ce muku da Allah, wayannan su duk sun kama mutuncin su, ba sa wannan shige shigan banzan, ba sa wannan kwalliye kwalliye, ba sa nan bintsire bintsiren, amma kuma su ne masu kuɗin a ranar. Su kuma yan bintsire bintsire duk yan packaging ne, an bai da su a ƙarshen katanga. Ban na son in lissafo yan ƙarshen katanga saboda ni gaskiya jiya a kasuwar gwal na zauna, ban san ma ya ɗanyen man ya kansa shi lu'ulu'un jiya wani kuɗi aka yi masa ba a cikin gurin nan. An baza capacity jiya, manyan matan nan a gurin nan. Kasuwar golf aka tayar a biki dai a cikin Kano, a cikin Arewa ban taɓa ganin an yi wannan abu ba. Ni dai ido da ido da ina fa waigawa, abin da na fara haɗuwa da shi na FMK ya wani haka dam can, sai na gano Shafawali ta haɗo shi, ita da ta saka masa ta zubo wasu sarƙuna yadda ka san gwangwani aka yanka, aka yayyanko su ta yanki yadda take so, aka ta watsa su da wannan. Can kafin ka ce bai sai ga wasu fararen mata, su ba Laraba su ba mai bai ba. Bayan wannan sai magana akan Aisha Humaira. Ku dai tsinannu ne, la'anannu. To ku ina ruwanku da shigar da ta yi? In ta ga dama ta ɗauko rigar kakanta ma ta sa, ba ta mijinta ba, matsalar ku ce? Ita fa ba fa siyarwa take neman yi ba, ta siyar, yanzu wannan take nema yadda za a yi a gama da duniya lafiya. To tana da miji, ita ko sanda ma bata yi aure ba, ba irin wannan shigar take ba. Ku me yasa kuke magana akan abu ɗaya? Ita dai da za ku daina magana akan ta game zai fi sauƙi, saboda ita dai ta riga ta baku kuna ta haushi, kuna ta daƙiƙanci. Ku je ku yi rayuwarku. Ku ba ku da san zaman lafiya akan abin da bai da shafe ku ba. Ku batta ta yi rayuwarta. Tsinannu, ku ba dangin Rara bane ba, ba dangin ta bane, bare ku kashe mata aure. A'a, bare ma yanzu dangin miji, in dai ka yarda da kanka, wallahi ba wanda ya isa ya kashe maka aure a wani dangin miji, ko da uwar mijin ce. Ku zauna kuna wani magana akan abin da bai shafe ku ba. Ina ruwanku da ita ta saka ko me ta ga damar yi ta yi? Kun san nawa ce sutura jikinta? Yanzu wani ma kamar wannan yake fatan Allah ya hore mai ya siya, bai samu ba. In Allah ya raba arziki a gari, ka ce ya aka bai same ka ba, sai a ce maka to ya Allah ya raba cuta kuma bai baka ba. Ina ruwanku? Ku sabga gaban ku, tsinanu mutsiyata.
Allah ya tsine muku duk wanda suka ƙara fitowa, duk ba 'ya'yan mutunci ba ne ba. Kai, ban tsine musu duk wanda ya raga mun gotson uwarsa. Ai sun san ba gudu nake ba. Tsinannu mutsiyata, ku zauna ku yi ta maganganu, karuwai ne ma suka fiye maganan ganin wasu kuma duk ba a gayyace su ba. Ba a gayyace su ba, ba a gayyaci wannan, ba a gayyaci ya ma sunanta ba. An ta sauƙin zuba lokaci ana kan lokuta. Wallahi yau za a je a zuba ƙarshen capacity don yau kafa ta kafa yar guda ɗaya, cinya ta cinyarta. Yau mu ma za mu zo mu baza namu capacity yawa. Jiya ma ne bakin cikin da ban je da yan nan ba, ina cewa dai da na san ya tafi da ita, saboda duk inda ne tambayar ta ake ana ina take. Dan haka yau tana nan zuwa gare ku, sai mun zo. Ku kuma ku zauna abu da babu ruwanku. Ku kwa masu kasuwar gwal, dan Muhammadu, duk ran da kasuwar gwal ɗin nan ta ɗan yi sauƙi, ku fito ko zuwa ne in fito in tsere shi. Ni ma zan fara siya yanzu ina ajiyewa, tunda ai an ce sannu ba ta hana zuwa. Kawai ku zauna ku sa mata a gaba.